Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na 7. Dan ta faɗa mai yadda suka shirya komai, ta ƙara da faɗin haka suke azabtar da ita kullum ko da yaushe in baka nan, hatta kuran da ta yi Anti Ziza da Anti Agnan ne suka ƙona ta. Dan ta faɗa mai duk abubuwan da aka dinga wani Rumana. Jijiyoyin idanun shi ne suka firfito tuni da dama da dana sani akan abin da ya ma Rumana ba tare da bincike ba. Ya ji tausayinta ya cika mai zuciya. Babban bakin cikin shi yanzu bai san inda ta shiga ba. Daidai lokacin Hajiya ta sauko, wani kallo ya bita da shi, da mamaki take kallon Diyam. A firgice ta ce, "Kin faɗa mai ko?" A sanyaye Diyam ta ce, "Eh momi, ki yi haƙu." Ihu Hajiya ta kwarba, "Shi kenan Diyam, kin tona min asiri, ke ba yar arziki ba ce, Allah ya tsi." Wani wawan mari Alhaji ya wurga mata, tas tas kake ji, sai da ya wanke kuncinta da tafi guda huɗu, sannan ya ce, "Kada ki kuskura ki tsine ma 'yata, kuma wallahi sai kun kwashi abin da kuka shuka daga ke har magoya bayan ki. Ki je, na sake ki saki ɗaya, kuma ku gaggauta barin min gidana yanzu nan." Ihu ta sa, "Na shiga uku, Alhaji ka yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne." Ku sauraro ko sauraron ta bai yi ba, ya ɗauki waya ya kira DPO akan a binciki garin Kaduna, akan a binciki garin komai na garin Kaduna. Ya tura masu hotonta domin bai ci a ce ta bar Kaduna yanzu ba. A dakatar da motocin da suke tashi a yanzu. Safa da Marwa ya fara yi. Hajiya da su Ziza suna tsatsaye sun yi jugum jugum. Hajiya sai kuka take tana roƙon Allah, tana roƙon Alhaji. Haka Diyam kuka take. Like kaman 2 hours kiran DPO ya shigo, da sauri ya fike. DPO ya ce, "Alhaji ka yi haƙuri, mun duba ko ina ba mu ganta ba. I'm sorry, sai dai mu ba da cigiyar ta." Wayansa ne ya sulale a hannun Alhaji ya faɗi bisa tayar sakamakon jirin da ya ɗebe shi, shi ma sulalewa ya faɗi. Gaba ɗaya suka ji kanshi, suka yi kanshi suna kuka. Hajiya na ihu ta yi kanshi tana faɗin, "Na shiga uku." Rumana kam na ganin sun bar garin Kaduna, garin gwamna, wani kwanciyar hankali ne ya zo mata. Lumshe ido ta kwantar da kanta a jikin kujera, tunanin mafita take. Yanzu ya za ta yi, ina za ta sa kanta? Ko kaɗan ba ta son ta koma gida domin zai iya bin ta can ya sa a kama ta. Wata zuciya ne ta ce mata, "Ki shiga duniya kawai, gara ki fara rayuwar bariki domin duniyar nan ba ta son ki." Da sauri ta buɗe manya-manyan idanunta da suka koma jajaye, ta hau girgiza kai, "Ina, ba zan taɓa yin rayuwar bariki ba. In dai ne hakan ban gode ma Allah ba, kuma ban ci jarabawan da yake min ba, kuma mama na za ta yi baƙin cikin haihuwata domin na yi watsi da tarbiyyar da ta bani. Abba na ba zai taɓa yafe min ba." Da sauri ta fada a sanyaye, ta lumshe ido, hawaye ya fara bin kumatunta. Bata share ba kuma bata yi ƙoƙarin ba hana su fitowa ba, domin in bata yi ba dama bata jin daɗi. Tunanin abin da ya faru a gidan Alhaji ta share hawaye tana jin baƙin cikin abin da aka mata sharri akan shi, domin in duk duniya za su juya mata baya ba za ta taɓa aikata zina ba. Da sauri wata zuciyar ta tunatar mata da sakin da Alhaji ya mata, kuka ta sa mai ƙarfi wanda ko a mota kowa a motar kallon ta yake, masu tausaya mata nayi, masu yin tsaki nayi. Wani ne ya ce, "Baiwar Allah, ko me ke damun ki? Bai kamata ki zauna cikin mutane kina kuka ba, domin in kika ji matsalan wasu naki nafila ne. Don haka addu'a ya kamata ki fara tunanin fuskantar abin da ke gaban ki a yanzu." Ta share hawaye cike da gamsuwa da maganan bawan Allah nan. Awa 2:30 ya ɗebe su zuwa garin da za su je. Nan aka fara sassauke mutane. Hankalin Rumana ne ya daɗa tashi jin ana tambayin inda za a aje ta. Shiru tai har aka gama sassauke kowa. Cikin faɗa direban motan ya ce, "Malama, tun da nake tambayin ki ina zan kai ki, amma kin yi min banza." Cikin ce, "Wallahi ban san inda zan je ba, domin ni takamaiman ban san ma ina nake ba." Ya ce, "Muna Abuja ne." Shiru ta yi jim ta ce, "Baban Allah, ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka, ka bar ni da kwana a motar nan, kaga dare yayi yayi, in ya so gobe sai na nemi gurin zuwa." Jimiye kafin ya ce, "To shikenan, dama sai gobe zan ɗibi fasinja mu koma Kaduna, ba damuwa, ki kwanta a baya, sai da safe." Yana faɗin haka ya fice ya barta. Kwance suke suna aikata masha'arsu, dukkan su nishi suke domin ba kaɗan suke jin daɗin junansu ba. Shishan da ke gefe ya zuƙa tare da hura mar hayaƙin a baki. Murmushi ta tare da duban shi, "Ya Fahid, mu yi sauri mu gama kada su momi su dawo. Ka san wannan yan renin wayar Rauda yanzu za ta dawo daga school, an gama musu lectures, ta zo ta tadda mutane ta fara yi musu wani wa'azi, sai ka ce ita ba mu san me take aikatawa ba." Tsaki Fahid yayi yana sake duban Umaima, "Kanwata, ni fa ban gaji da cikin ki ba, kin san ko duka na shanye maganin nan." Ta yi dariyar mugunta, "Allah ƙara kai sarkin zalama, Allah ya ƙara kai sarkin zalama ko." Yace, "Ai so nake na miki cin katashi ya sanya te kwafa." "Ya Fahid, ni ko ka daina luwaɗi, me ya kake nema a jikin namiji da baka da shi? Dube ni, me ya bana baka? Ka hana ni kula kowa sai kai kaɗai, amma kai ka ki tsaya min ni kaɗai, har maza yi da su kake. Haba ya Fahid, me daɗi a jinsi ɗaya?" Murmushi ya, "Ba za ki gane ba ne Umaima, mazan ma sun fi daɗi, kuma ni gaskiya yanzu yanda na saba da.
Harkan homosexuality ba zan iya dainawa ba, domin akwai daɗi kuma ana samun kuɗi sosai, wa iyazu billahi. Kwafa ta miƙe tare da janyo towel tana faɗin, "Gaskiya na gode ma Daddy da yayi cikin ka, gashi nan ina jin daɗin ka." Murmushi yayi, ko kuma na gode mai ba, dan ni nake jin daɗi dan kin zame mini tsoka inda nake zuwa in yi ban ruwa duk sanda na so. Da sauri ta ce, "Ka ji ka, ni da bana kula kowa, ai ni kai ne maji daɗi na, kuma kai dan homo ne fa, amma lokaci na nan zuwa ni ma." Da sauri ya ce, "Yanzu dai a bar maganan nan." Ta ce, "Alright, bari na je ne wanka." Miƙewa yayi ba tare da komai a jikin shi ba, yayi sama da ita yana faɗin, "Mu je mu yi tare." Dan ya bathroom da ita, suna shiga ya kulle ƙofa, sai dai na jiyo ihun Umaima kasa kasa tana faɗin, "Ash." Ya fahid a hankali ya ta buga ihu. Ni dai na ce wa iyazu billahi, Allah ya raba mu da aikata irin wannan abubuwa, uwa ɗaya uba ɗaya ai ya wuce wasa. Allah daɗa kare mana al'ummar mu baki ɗaya, amin ya Allah. Buɗe ido ya gan shi kwance a ɗaki, ga drip da ke manne a hannun shi. Da sauri ya tashi ya bincike ƙarin ruwan, ya wuri wuri da idanun shi, ya wuri wuri da shi, ya wuri wuri da shi. Hajiya ta yi saurin jan baya, fuskan shi daure ta yi jajir. Ya juya ya ba Hajiya da Sa'ak nan da mugun kallo, cikin tsawa ya ce, "Get out, I said get out." A fusace suka fice. Haɗa kai yayi da tafin hannun shi yana kuka sosai. Tunanin halin da Rumana take ya hana shi tsakar tausayin ta cikin fal'ar da zuciyarsa. Jiya an dafa shi bai dago ba domin ya san kowace ce cikin wacce ta sha kuka. Muryar tana cracking ta fara magana, "Daddy, ka yi haƙuri, na san abin da kake ji, na san kana jin cewa kai ne silan batanta. A'a Daddy, ba haka ba ne, kaddarar ta ce ta zo a haka, kuma insha Allahu za mu ganta." Sai lokacin ya dago yana mai da hawaye saboda bai so yar tasa ta gani, amma ya maka su don hawaye ba a hana su, ya kasa hana su don hawaye ba a hana su zuwa. Tuni suka fara rolling a saman face ɗin shi. A sanyaye ya ce, "Diyam, ba komai, insha Allah za ta bayyana, mu ci gaba da taya ta da addu'a kin ji?" Ta daga kai, "And Daddy, ina roƙe ka wata alfarma." Ya daga kai tarmar ya ce, "And please Daddy, ka yi haƙuri ka maida Mommy, ka yafe musu, kamar sa Aunty da su ci gaba da zama. Is not their fault Daddy, laifin shaiɗan ne." Ido ya bita da shi yana so ya musaya, sai ya tuna mata alƙawarin, don haka ya ce, "Ina gode wa Allah Diyam da ya mallaka min ya kamar ki, sai dai baki sa'ar mahaifiya ta karɓa. Allah ya baki uwa, Allah ya baki uwa mai son zuciya da son kanta. Allah ya miki albarka Diyam, na yafe mata kuma na maida ta ɗakin ta. Haka Aknan, sai dai Allah ya tsare gaba, dan na san Ruman za ta dawo cikin gidan nan insha Allahu. Wallahi suka ƙara mata wani abu." Rungume shi tana kuka, "Na gode Daddy." Daidai lokacin Hajiya ta shigo, zubewa ta tana bashi haƙuri. Ya dube ta, "Kin ci albarkacin yarki Diyam, na yafe miki, dan da ba dan ita ba ba zan yafe miki ba, dan haka ke ma kina so ki yafe mata." Ta ballawa Diyam harara, "Na yafe miki Diyam, Allah ya miki albarka." Murmushi Diyam ta yi cike da jin daɗin addu'a mominta. A sanye ta amsa da amin. Kwanan Ruma na 5 tana gantali a garin Abuja, ba san inda za ta je ba, duk ta bi ta lalace. Kaɗan daga cikin al'ummar mu ne masu tausayinta suna ba ta sadaka duba da ƙarancin shekarunta, dan wasu ma sun ɗauka mahaukaciya ce, sai yanda take kuma ya fi bata da shi balle takalmi. Wasu kuwa ai sai dai suka mata hari da niyyar yi mata fyaɗe, Allah ke cetanta ta samu ta gudu. Yau ma kaman kullum tana rakuba gefen titi, jikinta wata mota, hawa yake sintiri a kuncinta, domin tun ranar mazaje ke kai mata hari, domin unguwar Mabushi unguwa ce ta karuwai da sauran gangan 'yan iska. Jita an dafa mata jikinta, ya jita an dafa ta jikinta ne ya haurawa ta ko'ina, domin ta san yanzu ba ta da maceci sai Allah. Kafin ta wata mutumin nan ya fara janta har ya fitar da ita tsakiyar motocin nan. Duk da kasancewar dare ne, amma unguwan kamar ana kamar rana, don kowa sai harkar gabansa yake yi. Kuka Ruman ta fara ba kaɗan ba, tana roƙon mutumin, amma ina bai ji ba, sai da ya ja ta wani lungu da mugunta ya matse ta. "Na kama ki yau, ba za ki tsere min ba." Cikin kuka ce, "Ka yi haƙuri dan Allah." Bai nuna ko alaman ya ji hakan ya ji ba. Hakan ya sa ta rintsa ido, a cikin zuciya ta ce, "Ya Allah, ka kawo min ɗauki." Hannu ya sa yana wasa da sassan jikinta, tunanin yadda za ta kwaci kanta take yi, domin tabbas in dai bata yi wani abu ba zai iya aikata abin da yake so a kanta. Dubawa ta yi ta rarumo wani dutse ta buga mai akai bata akai, tana niyyar guduwa ya finciko ta ya buga ta da jikin ginin, don sai da ta yi kara kanta ya fara fitar da jini. Cizo ta gantsara mishi, ya saki ihu tare da kife ta da mari. Tukunnawa ta ta kwawo so ƙasa ta watsa mai a ido, da gudu ta ruga ba tare da ta tsaya duba titi ta shiga da gudu ba, ta shiga da gudu. Babban burinta ta tsira daga hannun fasikin nan. Daidai lokacin wata farar mota ta shararo da gudu ba tare da ta lura ba, ta yi sama da Rumana, tana faɗo, jini ya hau biyowa daga kanta. Da sauri motan ya fakin a gefen hanya. A hankali ta fara buɗe idanunta da ta ji sun mata nauyi, har ta buɗe su a saman pub da ke ɗakin.
Juya idanunta ta zuwa ga hannunta, sai ta ga ƙarin ruwa. Ɗakin ta karewa kallo kan ta fahimci a inda take, wato asibiti. Da sauri ta lumshe idanunta jin alamun za a shigo. Zuciyarta ne yake bugawa da ƙarfi, wani irin ɗaci na ziyartar kar harshenta. A yanayin duk abin da ya faru ke dawo mata. Allah kaɗai ya san irin abin da take ji a cikin zuciyarta. Ba ta fatan wata mace yar uwarta ta ji irin wannan abin. Da sauri ta kuma rintsa manya-manyan both eyes ɗinta tare da tauna harshen ta jin an turo kofan an shigo. Duk da ba a yi magana ba, amma masifaffen kamshin designer turaren da ya ziyarci kofofin hancin ta ne tabbatar mata da namiji ne ya keɓe ya kaɗe ta. Cikin matsanancin kuka take faɗin, "Me yasa na rayu? Me yasa na rayu? Me yasa ka kawo ni asibiti? Da ka bar ni na mutu, rayuwa ta bata da wani amfani. Mutuwa nake so na yi. Ina son na tafi inda mahaifiyata take, mai ƙaunata, ita kaɗai ke so na duk duniyar nan. Ba na son duniyar nan." Ta fashe da kuka duk da idan ta a runtse yake, hakan bai hana hawaye zubowa ba. Da sauri ya fice daga ɗakin. Buɗe ido ta ga ya fice, dukar da kai da aka naɗe mata shi da bandage, ta ci gaba da kukanta. Likita ce ta shigo, ido ta bi ta da shi har ta gama haɗa injection ɗin, sannan ta matso saitinta. Cikin kuka ta fara ja da baya, "Ba na son allura, please kada a mini." Dr. Tima ta yi murmushi ganin yadda ta ruɗe, "To ba zan miki ba." A cikin drip ɗin ta juya alluran, sannan ta dubi Rumana, "Ki daina kuka, mara lafiya ba a so tana kuka, it can affect you." Rumana ta share hawayenta, "To na daina, doctor." Sai murmushi ta fice. Ko minti 5 ba a yi ba bacci ya ɗauke ta. Ya ɗauki Rumana saboda alluran har da na bacci a ciki. Yana zaune a office, files ne da yawa a gaban shi wanda zai sa hannu, amma ya kasa taba komi ko guda ɗaya. Tunanin MK gaba ɗaya yana kan Rumana da ya bige yau kwana 3. Tausayin yarinyar fal zuciyarsa, sai ma maganganun da sai ɗazu a gaban shi, hakan ya nuna tana cikin kunci, domin yayin shi ya faɗa mishi komai. A yanzu yayin nashi na matuƙar buƙatar Rumana, amma ba zai faɗa mishi tana gun shi ba har sai ta samu sauƙi ya maida ta gun miji, ya maida ta gun mijinta. Ganin baya gane komai yasa ya ɗaga waya cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Rayyan, ka faɗa wa Diwan da Namet ba za su samu signing contract ɗin nan a yau ba because abubuwa da suka yi min yawa, sai dai su jira nan da 2 days." "Okay" kawai ya faɗa tare da katse wayar shi. Tare da tashi ya zari kilin mota ya fice. Nan bodyguards ɗinsa suka yi kan shi. Dakto na ganin shi ta ce, "Mahir ta ji sauƙi yanzu, bacci take yi, amma ta ki daina kuka har yanzu." Kai tsaye ɗakin da take ya nufa, still har lokacin bacci take yi. Tsayawa yana kallon beauty face ɗinta, tsintar kan shi da yin murmushi har beauty points ɗin shi ya lotsa. Ya jima yana kallon ta kafin ya fice gurin doctor ya koma ya ce, "Doctor, na baki amanar ta, ki kula min da ita." Ta ce, "Baka da matsala, yallaɓai." Nan ya fice. Ko da ta farka ta an cika ɗakin da kayan ciye-ciye da abinci kala-kala. Nan doctor ta zo ta lallaba ta, da ƙyar ta ci abincin kaɗan. Yau satin Umma Rumana biya asibiti, ta warke sosai, ta samu sauƙi. Har yau bata san wanda ya kawo ta asibitin ba, domin tun ranar MK bai sake zuwa ba. Dakto ce ke kula da ita. Ita kuma a ɓangaren Ruma da ta matsa san wanda ya ceci rayuwarta, yake kula da ita sosai, dan a sati biyun da ta yi a asibiti ta ci ko ta ɗanyi kiba, domin tana cin abinci kuma hankalinta a kwance. Kullum sai ta yi wanka fiye da biyu a rana. Dakto na ƙoƙari wajen ganin ta hana ta damuwa da yawan tunani. Ko da ta tambayi dakto waye ya kawo ni, dakto sai murmushi, "Zaki gan shi zai zo," domin bai ba Dr. Tima damar yin bayyana kanshi ba. Suna zaune a gurin meeting, a table din meeting din da ma'aikatan shi, kwararrun mawaka na gida Najeriya, Larabawa da Turawa, don 'yan ƙasar waje ma sun fi yawa a kamfanin da Larabawa 'yan uwan shi. Dama sabbin mawaka ne, shine head of the meeting. Yana zaune a tsakiyarsu suna tattaunawa, duk cikin harshen Turanci suke magana. Wayan shi ne ta haururi yayi dubi da soka din wayan doctor ce. Screen din wayan doctor ce. Hakan yasa ya picking ya kara a kunnen shi. Kowa a gurin yayi shiru yana jin yana kallon shi, dan bai taba daga waya a gurin meeting ba. Aka sara mishi ke fada akan akasari ma shi ke fada akan a daina, dan yana cikin rules and regulation na kamfanin Global Record. Bayan sun gaisa, doctor ta ce, "Sir, Ruman ta samu sauƙi sosai, don tuntuni muka sallame ta, kuma sai tambayan ka take yi." Jim yayi kafin ya ce, "Okay, yanzu ina meeting ne, give me 30 minutes, I will be soon there insha Allah." Yana faɗin haka ya katse tare da duban mutanen duk kunya ta kama shi, ya karya doka ya ce, "I'm sorry." Su ma sun.
Sun mai uzuri dan daga gani waya mai muhimmanci ne tunda ya daga nan suka ci gaba tattaunawa. Zaune take ta zuba uban tagumi, tunani take kala da kala. Abin da ya fi tsaya mata a rai, abin da ya fi tsaya mata bai shige yanda Alhaji ya yanke hukunci ba tare da bincike ba. Tana wannan tunanin ta ga an turo ƙofar, kai ta dago tana kallon mai shigowa da kamshin shi shine sai tabbatar mata da shine shi na daban ne. A razanan ta miƙe tana zaro idanunta waje.